Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Aminu Kano TV.
Aminu Kano TV.
Maza ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa don kallon sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Masu saurare, barkamu da warhaka, sannan mu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na Kyakkyawar Hanya. Shirin da muke kawo muku shi a wannan tasha da kuma kafar yada labarai ta saurari, wato rediyo kenan. Sunana Muhammad Ai Muhammad a Soke Lefe, kuma a tare da ni akwai shehin malamin namu, Malam Hafiz Muhammad Shuwaki. Malam, barka da shigowa.
Nan barkanku masu sauraro.
Gabata malam, yau ma gamu a cikin wannan shiri mai tarin albarka na Kyakkyawar Hanya.
Na'am.
Kuma yau akwai tambayoyi da suka tattaru waɗanda suka yi kamanceceniya da juna, waɗanda muke fatan malam za a amsa mana su, don haka ma muka haɗa tambayoyin guri ɗaya.
Na'am. Na'am. To.
Tambayoyi ne akan abin da ya shafi carbi.
To, carbi?
Yawwa. Carbin nan kowa ya riga ya sai da aka ce carbi na ja aka sani.
Na'am.
Duk da zamani ya zo akwai siga da kuma tsari na carbi da aka zo da shi wadda za mu iya cewa Turawa ko wasu ƙasashe suka yi da mutum zai makala a hannunsa ya yi amfani da shi.
Na'am.
To amma malam, kai tsaye, menene ma carbin, kuma me yasa ake riƙe shi, kuma menene fa'idar haka?
Ɗariƙar Tijjaniya ta yi bayanin carbi, Shehu Tijjani ya yi bayani na abin da ya shafi carbi. Da kuma Shehu Nazifi da Shehu Fataha duk sun faffaɗan bayanai. Kamar in ka duba littafin Yakututul Farida, in ka duba Durratul Kharida, sharhin Yakututul Farida, duk an kawo bayani, akwai fasali akan subha. A wasu kasidoji da zan biya yanzu na wannan littafi in fassara, za ka gano cewa wai menene carbin, ya ake riƙe shi, me alamar shi, me aka hana a game da carbi. A shehu yana faɗa: wa kana shehuna yulazimu subhatan fa inna ittikhadhaha shi'arul a'immati, wa fi musnad al-firdausi ja'a ismu subhatin wa an taba fi zaka suyudi bi minati, fa kam min sahabiyyin yusabbihu bin nawa kamisli Abi Hurairatin wa Safiyati. Tun fara da wannan baituka guda uku. A waƙar kana shehuna yulazimu subhatan. Shehu Tijjani, Allah ya kara masa yadda, ya kasance yana lazimta carbi a mafi yawan lokutansa da carbi a hannunsa. Zai riƙe carbi na aduwa ne, na ice ne, na ƙwallon dabino ne. Wato fi julli auqatihi wa awalihi yattakidu subha, yana riƙe da carbi. Bayani ya zo cewa Shehu Tijjani yana ambatan Allah fi kulli ayanihi la tufariquhu subhatu. Baya rabo da carbi, duk inda ka gan shi da carbinsa. Har ma yana cewa kullu shay'in haddahu Allahu lana illa dhikruhu, fa inna Allah azza wa jalla yaqulu ya ayyuhallazina amanu dhkurullaha dhikran kaseera. Da abin da ka sani, inji Shehu Tijjani, ya ce Allah ya sa shi wannan abin yana da lokaci. Sallah guda biyar, azumi 30, kaza kaza kaza, ya ce amma ban da zikiri. Shi kowane lokaci kai zikiri, ba kuma adadi, ba lokaci, kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, uzkurullaha, ku ambaci Allah zikiran, zikiri, kafiran, mai yawa. Haka Allah ya faɗa, ya ayyuhallazina amanu zkurullaha zikiran kasiran. To kaga sai aka ce fa inna ittikhadha, riƙon da carbi, shi'arul ayyim, alama ce ta bayin Allah. Bayin Allah ne suke riko da me?
Carbi.
Da carbin. Alamar bawan Allah da kuma alamar bayin Allah su ne suke riƙe da carbi. Kullum ka gansu suna ta astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Bayin Allah kenan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, hasbunallah, hasbunallah, la haula wala quwwata illa billah. La duk inda ka gansu yanzu a nan kasuwannin cikin garin Kano, akwai wanda kullun sai yayi tasbihi 100,000.
Hasbunallah.
Gashi a gaban rumfarsa kana ganin shi tsoho kamar ba abin da iya, amma kawai la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, yana ce shi kadai, bakinsa kawai la yazalu lisanuhu ratban min dhikrillah. To kaga alamomin bayin Allah shine mai ruko da carbi.
Akwai Shehu Junaidu. An taɓa ce masa, wani ya ce masa, kila li Junaidu, anta ma sharfuka ta kudu subha biyadik. Yanzu kai da girmanka da irin mukamin nan naka a ce kana riƙe da carbi. Kamar yanzu a ce mu ce wani sarki daga cikin sarakunan ƙasar Hausa ya riƙe carbi yana ja, sai wani ya ce haba haba ranka da girman ka ka riƙe carbi, haba carbi fa, ai ka wuce wannan. To haka aka ce wa da Shehu Junaidu, anta ma sharafuka ta kudu subha biyadik, da girman ka kake riƙe da carbi. Faƙala sai ya ce ɗariƙun bihi wasaltu ila rabbi. Ha, to ai wannan hanya ce da ita na sadu da Allah, da ita na haɗu da Allah, na sadu da shi, nake yin abu kamar ina ganin shi. La ufariquhu, ai ba zan taɓa rabuwa da carbi ba. In rabu da carbi? A kaga kenan shi riko da carbin abu ne mai kyau, ka riƙe shi dan ambatan Allah. To ka a bayan nan, min sha'ari salihina, daga cikin alamomin abubuwan da bayan Allah nagari suke rikewa sufaye, akwai hamlul asa, riko da sanda, dogara sanda, alama ce ta bayan Allah.
Allahu akbar.
Lannahum da'iman musafiruna ila al-akhirati, domin kowane lokaci bayan Allah tafiya suke zuwa ga Allah. Yanzu don me ake riƙe da sanda? Ba don ka dogara ban za ka yi tafiya? To su suna riko da sanda ne saboda ta tunatar da su cewa suna tafiya ne daga lahira daga duniya zuwa lahira. Ba wai don su kore wani abu ba, kawai da sun riƙe ta ko sun ganta sun tuna matafiya ne su, lahira suka nufa.
Allahu akbar.
Imamu Shafi'i, Allah ya kara masa yadda, ya kasance yamshi ala asa, yana tafiya tare da sanda. Faƙila lahu fi zalika, sai aka ce da shi, ah, ya Imamu Shafi'i, yaya da girman ka kai ma kana riko da sanda, me yayi wacce irin sanda? Faƙala, sai Imamu Shafi'i ya ce, inni azkuru, ni ina tunawa, anniya musafirun min duniya, ai in na kalle ta ina tunawa cewa ni matafiyi ne daga duniya zuwa lahira.
Allahu akbar.
Saboda ta zama alamatu tizkaril maniyatu wal bila wa ahwali qabrin was su'ali wa sakaratin.
Allahu akbar.
Hamalul asa, riko da sanda tana tuna mutum wato tizkarul maniya, tana tuna maka mutuwa, wal bila wa ahwali qabrin, da kuma wahalhalu da tashin hankali, wa afza'il qabr, tana tuna ma wannan. To kaga kenan in kaga zaka shin ka riƙe carbi, riko da carbin yana tunawa wanda ya riƙe carbin cewa ya kamata in ambaci Allah.
Allahu akbar.
Saboda shi shi'ari ne, alama ce ta bayin Allah sufaye, saboda in suna riƙe da shi ko kamar wasa za su yi ta ja astagfirullah, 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 astagfirullah. Ba haka ba ne ba?
Haka ne.
Sanda fa, in ka dogara ta, dogara sandar, suna dogara ta ne don ta tunatar da su daga duniya zuwa ina?
Lahira.
Zuwa lahira.
Haka ne.
Wani mawaƙi yana cewa hamaltul asa la dafa arjabu hamluha alayya wala anni ta'annatu min kibari walakinnani alzamtu nafsi ya hamluha li'alamuha anna al-muqima ala sabri. Yace ni ai hamaltul asa, ina rikiyo da sanda ne, la ta'af aujaba hamluha, ba wai wani ciwo ba ne ba ko wani rauni yasa dole na riƙe ta, a kawai ni ɗin nan ba girma ba ne ba, ba wani ciwo ba, kawai walakin ni alzamtu nafsi hamluha, na sawa kaina dole zan riko da wannan sanda, li'alamuha, domin ita wannan sandar ta sanar da ni in riƙa tunawa annal muqima ala safar, ni faɗin nan a tsaye nake akan tafiya. Tafiya zuwa ina?
Kiyama.
Zuwa kiyama. To kaga kenan ya zo a cikin littattafanmu, hamalul asa, riko da sanda, alamatul mumin, alama ce ta mumini.
Gaskiya ne.
Wa sunnatul anbiya'i, sannan kuma sunna ce ta annabawa, duk annabawa suna riko da sanda.
Allahu akbar.
Ha, ka tuna a kissar Annabi Musa? Allah ya ci masa, wa ma tilka biyaminika ya Musa? Musa, me ya hannunka? Sai ya ce hiya asaya, ai sanda ta ce, atawakkau alaiha, da nake dogaro da ita, wa hushu biha ala gani, kuma ina ma kaɗo wa dabbobi na abubuwa, wal fiha ma'aribun ukhra, ina yin wasu abubuwa da yawa da ita. Kaga yana riƙe da ita, yana nuna cewa tana tunatar da shi zuwa wajen Allah, sannan kuma har abubuwan duniya ma zai iya yi, ya dogara ya kaɗa dabbobi da sauransu.
To kaga kenan, wa qad kana shaykhuna yulazimu subhatan, yana riko da carbi. Fa inna ittikhazaha, domin riko da carbi, shi'arul a'immati, alama ce ta bayin Allah.
Allahu.
Kun ga daga nan alamar bayin Allah, mun ji riko da sanda da kuma riko da carbi. Wa fi Musnadil Firdausi, ya zo a cikin Musnadil Firdausi. Shi Musnadil Firdausi ya zo na Abul Mansur Dailami. Ja asulu subhatin, bayanin carbi ya zo akan a cikin wannan littafi. An wa fiha, a cikin mina an kawo, walam yanqul an ahadin min as-salafi wala min al-khalafi al-man'u min adami zikir bisibha. Ba a taɓa kawowa ba daga cikin al-salafu, manyan bayan Allah da suka gabata, walal khalaf, da kuma wanda suka zo baya, banda malamai masu rigima a yanzu. Ba a kawo wanda ya hana yin amfani da carbi ba duka. Dan kawai ka ɗauki carbi ka ce astaghfirullah astaghfirullah, a hana ka, babu. Sai dai kuma malaman zamani wannan ka san ba za a hana mutum ba da abin da yake so ya faɗa. Bal kana aktharuhum ya'udunahu biha wala yarawna dhalika makruhan, domin duk malaman suna me suna amfani da carbin, ba sa ganin wani laifi dan kayi amfani da carbi, kayi lissafi. Lissafi ne ai carbin nan, ba shi kawai adadi zai nuna maka ba, wai riko da carbin yana nuna wani abu ba ne daban. A'a, kal ya lissafa maka cewa nayi kaza na. Fakan min sahabiyin yusabbihu bin nawa kamithlu Abi Hurairatin wa Safiyati. Shehuna ya kawo ya ce fakan min sahabiyin, nawa ne a cikin sahabban manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Yusabbihu, da yake tasbihi safe da yamma, binnawa, da ƙwallon dabino. Kawai suna yi ne bi hasabi halihi wa waqtihi, suna ta yi ne da ƙwallon dabino da carabunan su carabunan su wannan ƙwallon dabino ne. Ba na tunanin suna sa zaren, duk da suna sa zaren, amma galibin su wani sai dai ya sa ƙwallon dabino kamar 1000 a buhu, sai ya ɗauko la ilaha illallah sai ya aje, la ilaha illallah ya aje, la ilaha illallah ya aje, sai ya cika ya dawo da shi nan, ya sanya ido, sai ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. A yo wasu sufayen ma ba da buhu suke, buhun gero suke kama sai ta ƙididdigawa suna tasbihi, sai sun mai da shi nan. Kai da ba zai yi wa wajen ka ba ne, ba za ka iya ba, ka rabu da su, su da za su iya. Idan lam tara al hilala fasallim li unasir ra'ahu bil absari. Idan baka ga wata ba, to ka sallama, ka mika wuya ga waɗanda suka ce sun gani. Buhun gero za su ka manta waɗanda suka yi musu a nan har BBC ta kawo, wai suka yi musu akan ƙirga ƙwayar buhun gero shekarun baya da suka gabata.
Ƙwarai kuwa. Haka ne, haka.
To akwai mutumin da shi kuma ba wai ƙirga zai ba saboda musu, a da tasbihi zai a cikin sahabban. Kamar Abu bi Hurairatin, Abi Hurairata, Allah ya kara masa yadda, ya kasance yana yin tasbihi wato 12,000, domin Khalid ya zo daga Khalid ɗan Ikrama anna Aba Hurairata kana yusabbihu, Aba Hurairata ya kasance yana subhanallahi kulla yaumin, a kullun 12,000 tasbihatun, yana yin tasbihi 12,000. Waya ƙulu, sannan yana cewa asbihu bi ƙadari zunubi, ko usabbihu bi ƙadari zunubi, ina yin tasbihi gwargwadon zunubin da na aikata. Kaga wa kan min sahabiyin, nawa ne daga cikin sahabbai, yusabbihu bin nawa, suke tasbihi da ƙwallayen dabino, kamar misal Abi Hurairatin, kamar sai na Abu Hurairata.
Allahu akbar.
Yana tasbihi da me? Da ƙwallayen dabino da carbinsa, kullun sai yayi subhanallah 12,000. Kaji fa? To kaga an rawaito daga shi kansa din, Allah ya kara masa yadda, annahu kana lahu kisun, ya kasance yana da wani buhu, fihi hasan, akwai tsakonkwani aunawan ko ƙwallon dabino, yusabbihu bihi, da yake tasbihi da shi. Shi Abu Hurairah buhu guda kamar da na faɗa can. Wa kadha ruwiya an Abi Darda, an rawaito daga Abu Abi Darda, annahu kana lahu nawan min ajwa, yana da wani carbi na ƙwallayen dabino, fihi kisun, Wanda fikis a cikin kamar buhu ko leda, kwal carbinsa a cikin buhu ko leda yake. Fa idan sallar gadata, idan ya sallah da safe, akhrajahunna, sai ya fito da su wahidatun wahidatun yusabbihu bihinna, ɗaya bayan ɗaya yake ɗaukowa kamar yadda muka lissafa, yana fitowa da su wahidatun wahida, wahida wahida, yana fito da shi. Shi Abu Darda a cikin wannan buhun gaba ɗaya yake ya ɗauko a nan ya maida nan. Ka ji fa yadda sahabban manzo Allah suke riko da carbi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yo mu yanzu ma riko da carbin da ma wannan ka wani riƙe carbi baza baza, ba ma jan ma muke yi ba, sai dai mu daure a hannu, algafar ta malam.
Allah ya taimaki malam.
Waɗancan ja suke yi da gaske, tasbihin suke yi, saboda sun san duniyar nan ina daniya za ta ƙare, duniya ce da za ta ƙare, shekara 70, shekara 80 duk an mutu.
Hasbunallahu.
Mun tsaya muna ta wasa, muna ta rigingimu. To wannan kaga a cikin sahabbai gashi mun kawo waɗanda suke riko da carbi. Wa Safiyatin, a cikin mata akwai Safiyatu, matar manzon Allah, bintu Huyay, Ummul mu'minin radiyallahu anha wa an sawahibatiha wa annabiha amin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dabarani ya rawaito cewa annaha qalat, Safiyatu ummul mu'minin tana cewa da kala alayya annabi sallallahu alaihi wasallam wa bayna yadayya 4000 nawan as'usabbihu bihinna. Manzon Allah ya shiga wajena, a tare da ni akwai ƙwallon dabino guda 4,000, ina tasbihi da su. Matar manzon Allah, gidan manzon Allah ma da carbi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hakim ya rawaito daga Sa'idu dan Abi Waqasin, Allah ya yarda da shi, yake cewa dakhaltu ma annabi sallallahu alaihi wa sallama ala mar'atin, na shiga tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen wata mace, baina yadayha nawan aw hasan tusabbihu bihinna, a gabanta akwai ƙwallon dabino, tusabbihu bihinna, da take yin tasbihi da shi. Ya tamilu anna Safiya don aw gairiha, wannan matar zai iya yiwa Safiya ɗin cance ko watanta. To kaga duka wannan yana nuna mana cewa yin tasbihi da riƙe carbi abu ne mai kyau, kuma abu ne na bayan Allah. Ya zo cewa alaikum bitasbihi wa tahlili wa taqdisi wa taqidna bil anamili. Ku yi tasbihi, ku yi la ilaha illallah, ku yi taqdisi, wa taqidna bil anamil, sannan kuma ku riƙa ƙirga su da yatsu. Fa innahunna mas'ulatun mustandiqatun, a domin hannayen za a tambaye su, mas'ulatun mustandiqatun, za su yi magana. Ai al-yawma naktumu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim, hannaye za su yi magana. Wala ya gafalna, kar ka gafala da ambatan Allah, fatun sinar rahma. To kaga wannan dai yana nuna mana cewa riko da carbi alama ce ta mutanen kirki, alama ce ta bayan Allah.
Wato kenan malam, a ƙarshe kafin ka rufe, da shi carbi da shi sanda da ake dogarawa abubuwa ne waɗanda suke da muhimmancin gaske.
Sosai kuwa.
Kuma koyi ne, kuma suna tunasar da wasu abubuwa.
Da abubuwa. Ai abin da ake buƙata da bawa kullum ka riki wani abu wanda zai tunatar da kai Allah. Amma yanzu ba mai. Akwai wanda a gidansa yana da katon kabari. Ya ma an masa kafa, duk sanda ya zo shigowa gida sai ya ga kabarin nan dan ya tunatar da shi nashi na can. Duk abin da ya ɗauko na cuta na waye sai ya bari. Amma mu yanzu wa'azi ma kaji ana cewa ana maganar mutuwa, kaji dala ka shirye nan, dala dala kashe mutuwa zai.
Gaskiya ne malam.
Wannan kuskure ne.
Gaskiya ne.
Ya kamata alaika an tattakhiz ma yudhakkiruka al-akhirah, abinda zai riƙa tunatar da kai lahira.
Haka ne.
Kasubha kalasa wa kullu ma ya ta'allaq bi umur al-akhirah, duk abin da yake da alaka da lahira kai tunani a kansa, ko kun ce wato zai tunatar da kai lahira, to ka riƙe wannan.
Allah.
Allah ya gafarta mana.
Allah ya ba mu iko mana.
Amin.
To masu saurare, cikin shirin Kyakkyawar Hanya kenan, musamman ma da muka bashi wannan suna ɗariƙar Tijjaniya, wadda za ka iya kalla ka tabbatar da kyakkyawar hanya ce. Duk batun da ake yi hanya ce ta tsira, wadda ake fatan za mu bi ta domin mu samu tsira ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu kaucewa abin da yake ba daidai ba. Malam, aiwa masu saurare sallama.
To jama'a masu kallo da sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Idan kuka ci gaba da bibiyar mu, kamar yadda muka faɗa muku, ba ma wannan shiri ba kaɗai, dukkanin shirye-shiryen mu za ku iya samun su a Aminu Kano TV a YouTube kenan. Kuma ku ɗauki kwafin shirin, ku danna subscribing, sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabon shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.
A madadin shehin malamin namu Malam Hafiz Muhammad Shuwaki da yake ba da gudunmuwarsa ganin al'umma sun san ina suka dosa, sun hau wannan hanya da muke kira kyakkyawar hanya. Allah ya saka masu da alkhairi. Sunana Muhammad Ai Muhammad a Soke Lefe nake can haɗu da ku a wani sabon shirin da yardar Allah. Saduwar alkhairi.